Masu kallon sauran mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci don ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a shirin da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM a Abuja da kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da kuma Nasiru Gwangwazo, edita na Manhaja da ake wallafawa a Abuja. A jerin abubuwan da za mu tattauna a shirin na Idon Mikiya a yau, hadda kisan gillar da aka yi wa Barista Ahmed Gulak, wanda shine ya baiwa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan shawara akan sha'anin siyasa. Za mu yi nazari akan cece kuce da ya biyo bayan da irin barazanar da su kungiyoyi daga arewacin Najeriya suke yi cewa ko dai a gano wanda ya kashe shi kuma a masa hukunci, ko kuma su yi ɗaukar fansa. An yi wata rigima tsakanin iyayen ɗaliban nan su 14 da 'yan bindiga suka sauko a jihar Kaduna bayan da suka biya diyar naira miliyan 180 da kuma sayan babura guda 10 da rundunonin tsaro na ƙasar a ƙoƙarin da ake yi nawa zai mallaki ko karɓar yaran daga makarantarsu inda aka sako su ta Jami'ar Greenfield da ke kusa da garin Kaduna. 'Yan bindiga daɗi a jihar Neja kuma sun sace sama da ɗalibai 100 na makarantar Islamiyyar da ke ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a shirin Idon Mikiya a yau, har da kuma matsayi da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yanke shawarar ɗauka akan tabbatar da an yi adalci a gano wanda suka kashe Ahmed Gulak. Umar El Faruk Ahmed, ka karanta wannan labarin da ya fito tun ƙarshen mako wanda ya bayyana yadda aka kashe Ahmed Gulak daga hotel ɗinsa na Owerri zuwa filin jirgi, kuma bayan da waɗanda suke tare da shi a cikin motar suka yi rahoto ga 'yan sanda, an ce 'yan sanda sun ɗauki matakai na gaggawa inda suka yi ƙawanya ga wannan yankin, kuma nan take aka yi harbe-harbe har aka kai ga kashe mutane guda shida da kuma ƙone wasu motoci uku a ba ta kashin da aka yi tsakanin 'yan sanda da waɗannan 'yan ta'addan da wato waɗanda suke tare da Ahmed Gulak suka ba da bayanin cewa lallai su ne waɗanda suka kai wannan harin. Amma kuma na ga abun yana ɗaukar wani cece kuce na siyasa. Wasu na cewa maganar siyasa shi ta sanya aka kashe shi, amma wasu jami'an tsaro suna cewa ƙungiyar IPOB ne da masu amfani da bindigoginsu ne suka kai wannan harin. Na ga IPOB masu musanta, suna cewa su ba masu kisan gilla ba ne ga 'yan siyasa, su suna ƙoƙarin tabbatar da sun samu Biyafara ne. Wannan rigimar me kake ganin za ta iya haifarwa idan ba a gaggauta ɗaukar matakin tabbatar da su waye suka kashe shi da kuma dalilin da yasa aka kashe ba?
Kamar yadda ake gani, an rasa jami'an 'yan sanda da dama a yankin kudu maso gabashin Najeriya, kuma sakamakon tada jijiyoyin wuya da su kansu waɗannan masu rajin neman 'yancin ƙasa ta Biafra ya sanya ake ta rasa jami'an 'yan sanda da na soji da kuma aƙalla wato gidajen yari da kuma wato ofisoshin 'yan sanda. Na farko kenan. Na biyu, an ga yadda kusan abubuwan su ya fara zama gatsali, wadda kusan suke hayyake masu kansu shugabannin yankin su har da su gwamnonin yankin, inda suke kona muhallansu da kuma abubuwa da ya shafi na masarauta da masarautu da farfasa gidaje. Na biyu kenan. Idan kuma aka ɗauki abin da ya shafi wato bazuwan makamai da ake tsoro ko ake fargaba da ƙasa take ƙoƙarin daƙilewa, an ga yadda kusan waɗanda ba su da 'yancin riƙe makami sun riƙe makami, kuma suna zama barazana ga rayuwar duk wani ɗan Najeriya.
Walau su kansu mazauna yankin da kuma waɗanda ke sha'awan zuwa ci rani daga yankin arewacin Najeriya. To babban ƙalubale shine tada jijiyoyin wuya na neman ɓallewa daga Najeriya, shine babbar silar da su suka tsaya akan cewa shi suke yi wa wannan kashe-kashe. Tunda kaga ɗauki ɗaiɗan ya kai ga shi Ahmad Gulak ya shiga cikin jerin waɗanda aka rasa a baya, kuma an ga irin hare-hare da aka kai wa tsohon shi wato gwamnan babban bankin Najeriya Professor Charles Soludo a ƙauyensa, aka kashe 'yan sandan da ke tsaron su akalla guda uku. To wannan kenan. To ta yaya burinsu suke so ya cika? Da wannan kashe-kashen da kone-konen nan ne suke nuna ma gwamnati cewa suna da ƙarfin da za su iya zamar da kansu ko kuma sawa wa kansu 'yanci. Akwai wani faifayin bidiyo da ya ta yawo, ko in ce murya da ya ta yawo a kwanakin baya, da shi Nnamdi Kanu wadda yake gudun hijira, wadda kuma ƙungiyar da yake rajin nema mata 'yanci aka haramta ta, yake ba da umarnin cewa ranar 29 ga wata kowa ya tabbatar ya sai abin da zai siya a wannan yanki na kudanci, har ma da Lagos da Abuja da yayi magana a kai, domin ranar 30 ga wata babu fita babu shiga. Ya zama na kamar ana tafiyar da gwamnati cikin gwamnati kenan. Kusan abubuwan da ke iya kawo tarnaki ga tafiyar da duk wata gwamnati kenan a rayuwa. Ya zama na idan gwamnati za ta iya ba da umarni a zauna a gida, ta sa wani doka na hana fita, ya zama na wani wadda shi ba gwamna ba, ba komun komai ba, ba kowan kowa ba, ya ba da umarni kuma abu wannan umarni. Wannan yana zama sila na lalacewar ƙasa, ɓata haɗin kan da ita kanta ƙasa Najeriya take da shi a cikin takenta na haɗin kai. To idan ba a yi da gaske ba, kamar yadda na ga matakan da su jami'an 'yan sanda suka ɗauka ta hannun shi Elkana wadda ke zama kakakin jihar Imo, suka ɗauka na daƙile ko kuma magance waɗanda ake zargi suka kai ma shi Barista Ahmad Gulak hari, aka bayyana an kashe su daga ciki, sannan kuma an ƙona motocin da suka kai hari bisa bayanan da shi direban ya ba da. Kaga wannan ya nuna an yi ƙoƙari. To wannan yana nuna maka cewa idan jami'an 'yan sanda suka ce za su yi aiki, ba sa buƙatan tallafi daga soja, ba sa buƙatan tallafi daga kowa, za su yi aikin sai dai kan in ba su soyi ba, sannan kuma in ba a ba su ƙarfin gwiwa yi ba. Amma babban abin da ya dame ni shine a lokacin da shi Nnamdi Kanu ya ba da wannan umarni, babu wani mataki da aka ɗauka. Gwamnati bata fitar da nata sanarwar cewa kar wani ya zaman gidan nan da Nnamdi Kanu ya ba da na rajin tabbatar da ranar Biafra ba. Suka fitar da wata gidan yanar gizo ko rediyo ne ko TV, suna mu'amala da junansu, suna tattaunawa akan wannan ranar. Idan ka duba scroll bar, abin da ake faɗi scroll bar, wani rubutu da ke tafiya ta ƙasan talabijin ɗin, yana nuni da cewa wannan shiri ne na samarwa Biafra 'yanci daga cikin Najeriya da suke zaune cikin gidan zu. To waɗannan su ne matsalolin da Najeriya idan ba ta yi aune ba, yaƙe-yaƙen da take yi zai ƙaru, sannan kuma 'yancin su bai samu su ba, rasa rayuka ya ƙara ƙaruwa.
Muhammad Ishaq Usman, na ga ita kanta ƙungiyar ta IPOB ta fitar da sanarwa inda take musantawa, tana nisantar da kanta daga kisan Ahmed Gulak. Amma 'yan sanda kuma a sanarwarsu sun ce lallai 'yan IPOB ne. Don haka a daidai sanda ake wannan takaddama waye kashe Gulak ko waye baya da hannu, akalla ta bayyana cewa su kansu 'yan ƙungiyar IPOB din suna taka tsantsan gurin a danganta su daga kisan gilla da za a yi wa ɗan siyasa ko wani shugaban siyasa, domin zai iya ƙara ɓata musu suna a can ƙasashen waje inda suke neman samu goyon baya cewa su ba masu ɗaukan makamai ba ne. Amma ko da ba su kashe Ahmed Gulak ba, shin ƙone-ƙone nan da ake ta yi wa ofisoshin 'yan sanda da ofisoshin gwamnati da buɗe gidajen yari da sauransu, ai wannan shi wani babban laihi ne da ya kamata a ce ƙasashen wajen da suke tsoron kada su danganta su cewa suna kashe mutane ya kamata su mai da hankali a kai ko?
To, Umar, wannan batu na kashe Gulak, wanda kusan duk sharhin da zaki yi a yanzu a kansa za ga duka wato ya ɗauki ne ya ɗauki hankalin jaridu da gidajen rediyo Najeriya da duk wasu kafofin yaɗa labaru. Wato abu ne da yake da matuƙar, wato abu ne da sai an yi matuƙar taka tsantsan a kansa. Domin me? Domin duk inda aka ce an samu kisa na siyasa a kowace ƙasa, yana da matuƙar hatsari, yana da kuma matuƙar, wato gwamnati da jama'a da sauran ƙungiyoyi sai sun yi matuƙar taka tsantsan. Misali, ana kisa, ana kashe wannan wato bawan Allah, wato Barista Gulak, ita IPOB ta fito ta musanta cewa ba ita bace. Sannan kuma mutane biyu da aka aikata laifin a gabansu suka ba da irin yanayi da irin sura ta mutanen da suka aikata wannan laifi.
Nan da nan 'yan sanda suka rufe wannan wato ɓangare wanda suka rufe wannan inda ake sa ran suke, aka yi ba ta kasha, aka shi wato wayannan mutum shida samari. Sannan kuma daga baya an ka kula kiranye-kiranyen da suke fitowa daga kungiyoyi, haɗaɗɗun kungiyoyi na arewacin Najeriya, shine suna kira da cewa hukumomin wannan yanki, kama daga shi gwamnan wato ainihin jihar Imo din, Chief Hope Uzodinma, su ɗauki mataki na gaggawa akan wannan. In ba haka ba, akwai kalma mai matuƙar hatsari da suka yi amfani da ita, suke cewa za su ɗauki fansa. To wannan shine illar kisa na siyasa a cikin wato tafiya tsari irin na dimokuraɗiyya, ko dama ko a ce a tsari irin na soja ne. Domin ka duba ko a lokacin mulkin soja, irin mutanen da suke yin fafutuka ta gaske ba irin ta yan IPOB ba, gwamnati tana matuƙar wato kyama da gudun wato ainihin taɓa su har a ce an taɓa rayukansu. Yawanci akan kama su ne a saka su a cikin wato kurkuku, ko kuma a killace su a sa su a wato a gidajensu a ce an tsare su. Abin da yake faruwa yanzu a cikin wannan batu shine dole sai an zauna an yi matuƙar taka tsantsan. Sannan kuma bayan taka tsantsan din, kamar yadda kiran da shugaban kasa Muhammadu Buhari na cewa wato gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi na ita jihar Imo din, ya kuma kira duk jami'an tsaro da a tsaya a tsananta bincike a ciki. Wannan ita ce hikimar. Saboda haka halin da ake ciki yanzu hali ne da wato yake da matuƙar hatsari, hali ne kuma da sai an yi matuƙar takatsantsan a ciki, domin kashe Gulak kamar an ɗiga ɗan bane daga abin da za a iya fuskanta daga nan zuwa wato ainihin zaɓen 2003, domin ba lallai ba ne cewa kisa ne na siyasa, tunda kowa ya san gurin yankin ya yi ƙaurin suna wajen kashe-kashe akan ƙasa, kashe-kashe akan kuɗi, kashe-kashe akan koda neman aure ne. Saboda haka sun yi ƙaurin suna wajen wannan. To don haka dole sai an ba a hankali kuma an tsaya an saurari wato batun bincike da shi shugaba Muhammadu Buhari ya kira a kai, da kuma su hukumomin gwamnonin yankin da su ma suka yi kira akan cewa dole za su tsaya su yi aiki akan wannan batu. Umaru.
Nasiru Gwangwazo, ban ga alamar magana ta tsaya akan maganar gwamnonin jihohin kudu maso gabas ta Najeriya ba kai ko gwamnatin tarayya. Irin yadda 'yan arewa suke ɗaukar zafi da maganganu masu tsanani da muke karanta ko muke ji suna yi game da maganar kisan gillar da waɗansu 'yan arewa da dama da ake ta kashewa a wannan ɓangare, anya haƙoƙin bai dawo kuma kan gwamnonin arewa domin su tabbatar da sun bi kadin wannan maganar, domin a tabbatar da an yi adalci a kashe-kashen nan da na Gulak da na waɗansu 'yan arewa da ke can kudu maso gabas, domin a tabbatar da cewa maganar ramuwar gayya ba ta fara kunno kai wanda shine zai iya kawo babbar fitina a cikin Najeriya?
Wato a yanayin yadda Najeriya take tafiya, musamman ma a ɗan wannan tsakani da ake ta faman cece-kuce na ɓangarori, idan ka kula da yadda ake tafiya za ka ga kamar shugabannin arewa da gwamnoninsu da sauran masu faɗa aji sun fi taka tsantsan, kuma kamar sun fi nuna yakana da hankali wajen lokacin da matsaloli suka taso. Ta yiwu idan da a ce ɗan kudu ne ya zo arewa, misali a ce ya je Kano ko Kaduna ko wani waje aka harbe shi, to ta yanzu nan za ka ji gwamnonin kudu ko kudu maso gabas ɗin inda abin ya faru za su iya fitowa su fitar da wata sanarwa ma ta cewa su wannan abin suna ganin ko a nema haƙƙin ɗansu ko wani a makamancin wannan. Amma zai yi wahala ka sami irin wannan daga shugabanni na mulki na arewa.
Eh to, amma a yanzu ma na ga gwamnonin kudu maso gabas ɗin ko ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya ta bakin wato shugaban su Rotimi Akeredolu ya fito fili ya yi kira a yi cikakken bincike, kuma sun nuna kyamata da Allah wadare da wannan kisan da aka yi ma Gulak. Ba ganin akalla yana nuni da cewa su ma abun ya dame suna so a yi adalci kan maganar?
Eh, shine ai misali inda kamar shine ai abin da nake gaya ma. Ɗan kudu, shugabannin kuɗin za su iya fitowa su yi magana saboda su ba su cika yin kara ba. Amma yanzu ka ga ai an kashe ɗan arewa, amma har yanzu baka ji ƙungiyar gwamnonin arewa ta fito ta ba da wata sanarwa ba. Amma kaga su yanzu ana yin abu sun fito sun ce a yi sun yi ba da sanarwa da sauransu, amma mu na nan arewa sun yi shiru. To yana daga cikin irin bambancin da ake samu. Amma gaskiya wannan kisan da aka yi wato kisa ne wanda yake yana da hatsari. Domin idan da a ce ɗan kudu ne aka kashe shi a kudu, ba za a fara maganar rarrabuwar kai ba.
Ba za ka ji ƙungiyar matasa ta Arewa ta fito tana magana a kai ba, ba za ka ji wannan ba, sai dai kawai a ta magana cewa akwai rashin tsaro, matsala ta rashin tsaro, matsala ta rashin tsaro. Amma ɗan arewa fitacce irin wannan ya je kudu an bindige shi, to zai iya a yanayin halin da ake ciki yanzu abin zai iya kawo wata damuwa, za a fara tunanin cewa ko dai wani haɗin baki ne. Sa'in nan ita wannan ƙungiya ta IPOB, wato akwai abin da ake cewa na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Duk mutumin da ya fito ya ce ni ta hanyar kisa, ta hanyar tashin hankali zan biya buƙatata, to zai wahala a zo a yi kisa ko a yi tashin hankali wannan ƙungiyar a wanke ta. An riga ta riga ta nuna kanta cewa ita ƙungiya ce wacce za ta yi fafutuka ta hanyar tashin hankali, ba ta hanyar dabaru na siyasa da ƙulle-ƙullen siyasa ba, ta samu burinta na 'yantar da yankinta. Yaƙi ta ce za ta yi, sai aka je aka kashe wani wanda ba ɗan yankinta ba, ita kuma so take dama ta rabu da kowa. Sai kuma rundunar 'yan sanda sai ta fito ta ce bisa bayanan da ta samu mambobinta su ne suka kashe. To abin ya fi kama da a ce su ne suka aikata wannan laifin. Zai yi wahala a yanzu in ba wata shaida aka samu ta daban ba su iya wanke kansu daga halin da ake ciki. Wannan illa shine dama yana daga cikin abin da ba a so. Duk abin da za ka yi, ka yi shi ta cikin hikima da dabara ta yadda zai iya samun nasara ba tare da ka karya doka ba. To su kuma 'yan karya doka ne.
To bayanin da shugaba Buhari ya yi na cewar tabbas ba za a ƙyale wanda suka kashe Gulak su tafi haka ba, za a tabbatar da an gano su an masu hukunci. Idan ta tabbata waɗannan su ne suka yi kisa wanda aka kashe a tsakanin a wurin lokacin aka yi ba ta kashi tsakanin su da 'yan sanda, wasu tilas suka turo su. Kana ganin gano inda suka turo su su kashe Gulak ɗin zai yi tasiri in har an ce ba 'yan ƙungiyar IPOB ba ne? Sai idan aka ce 'yan ƙungiyar IPOB ne, me gwamnati za ta yi domin ta tabbatar da an karya lagon 'yan IPOB waɗanda suna ci gaba da kawo barazana a sassa daban-daban na Najeriya a fafutukar da take yi na neman ƙasarsu ta Biafra?
Wato a yanayin yadda abin ya faru, na farko dai za ka ga yaba wa jami'an tsaro da har a ƙasa da bai fi awa 24 ba ko awa 48, wato bai fi kwana ɗaya ko biyu ba, har suka iya yin wannan abin, har aka kashe wasu daga cikin waɗanda ake zargin cewa su ne suka kashe shi wannan bawan Allah. Amma matsalar da ta faru shine a yanayin yadda abin ya kasance, bai kamata a ce kawai an je an kakkashe mutane ba a kama ko da mutum ɗaya ba. Lalle ya kamata a ce an samu wani rayayye da aka kama. Sannan abu na gaba shine in turo su aka yi, a tabbatar da suwaye suka turo su, kuma ya za a yi a iya maganin wannan matsala. Shine aikin yanzu da yake gaban jami'an tsaro. Amma za ka iya yaba ca ai sun ma iya yin ƙoƙari da har suka je suka ɗauki wani mataki suka kashe wasu ma, wanda kuma an yi haka ne ta hanyar harbe-harbe da sauransu.
Umar El Faruk, wato wannan kisan da aka yi wa Ahmed Gulak ya ƙara fallasa abubuwa da yawa. Na farko dai ƙarin ko tabbatar da matsalolin tsaro da suka ƙazanta a kudu maso gabacin Najeriya, inda nan ne 'yan ƙungiyar IPOB ɗin nan ke yi da suka ga dama, da kuma cewa jami'an tsaro ma kamar sun riga sun raja'a daga wannan matsalar a wannan ɓangare, domin suna ganin cewa idan wani mutum ya zo babba ya kamata a ce shina mu'amala da su domin su ba shi tsaro. Don a bayanin da na ga 'yan sanda suka fitar akan wannan kisan, sun ce kamar Gulak bai gaya musu ya shigo ba, ba su ma kuma shirya masa kariya da zai koma a filin jirgi ya shiga filin jirgi ba. Amma idan kuma yana ziyarar jihar ne, kuma an ce yana da mu'amala da gwamnan jihar, me shi kuma gwamnan jihar ya yi domin tabbatar da gabatar mashi da tsaro a lokacin da yake ziyarar wannan jihar? Wannan shi ya kai mu ga sanarwa ko bayanai da ake ta fitarwa ta yanar gizo. Wasu na zargin cewa akwai gwamnan ma shi na da hannu a wannan badakalar, wasu na cewa wasu 'yan siyasa ne masu adawa da gwamnan waɗanda suke zargin Gulak ya taɓa taimaka ma gwamnan Hope Uzodinma ya zama gwamna, suna iya kasancewa suna da hannu a wannan. Kana ganin wannan bincike na kwakwaf da ake ƙoƙari a yi zai iya fayyace suwa da suwa ke da wannan hannu a wannan lalurar, Ko kuwa maganar ruwa za ta sha kamar yadda aka ga yankan faru idan waɗansu kashe-kashe irin haka sun zo sun faru, kuma har aka fara gano wasu ko aka kashe wasu da suke da hannu a wurin kisan?
To wannan dai na shi Ahmad Gulak babu alamu da ke nuna cewa za ta sha ruwa kamar yadda wasu ke hasashe. Tunda mun ga matakai na farko shine fara kashe waɗanda ake zargi da kisan nasa. Sai kuma magana ta biyu ita ce yadda aka ɗauko me ya kai Gulak ziyara a wannan jiha, sannan kuma ya ba a bashi jami'an tsaro ba da za su raka shi filin jirgi domin yana ƙoƙarin ya riski jirgin kafin ya tashi. Kaga duka akwai ayoyin tambaya akan waɗannan abubuwa. Shi dai Gulak sanannen ɗan siyasa ne wadda ya yi jam'iyyar PDP a baya kuma ya yi jam'iyyar APC a yanzu, wadda kuma ita ce jam'iyyar da shi kanshi gwamnan yake a halin yanzu. Kaga shi ya kamata, tunda shi ne gwamnan jihar, ya ba da tsaro ga shi bawan Allah da in ma ziyara ya kawo masa, gama dukkanin wasu al'ummomi da ke jihar, tunda har an kaddamar da wani shiri na zaunawa a gida, shi a matsayinsa na gwamna bai kamata ya goyi bayan wannan ƙudiri ba. Shi yasa zargin da mutane ke yi cewa manyan yankin kudu maso gabashin Najeriya da wasu daga cikin kudu maso kudancin Najeriya da ma kudu maso yammacin Najeriya suna da hannu akan duk taje jijiyoyin wuya da 'yan yankin suke yi. Abu biyu ake zargin su: walau suna yi don tsoron waɗannan yaran da ake gani suna riƙe da makamai za su iya dawowa ta kansu su harbe su. Ai an ga yadda suke wa sarakunan gargajiya da masu riƙe da makaman siyasa, su walakanta su, ci zarafinsu, su ci mutuncinsu. A gida Najeriya suna yi, a ƙasashen waje suna yi. Akwai shaidu da dama, an ga yadda suke cin zarafin 'yan yankin su a ƙasashen ƙetare. Na farko kenan. Na biyu, walau suna da yaƙini na cewa su ma suna son wannan 'yanci na sama ma yankinsu ƙasa mai cikakken iko. To amma shugaban ƙasa ya sha jaddada cewa ba ta wannan hanya ya kamata a nema wannan 'yanci ba, domin su kan suna yi wa kansu asara, tunda idan yau sun lalata arzikinsu ba za a sake ɗibo arzikin arewa da aka gina Najeriya da shi a wancan lokaci na gyaɗa da auduga ba. Dole da wannan arzikin da suke tutiya da shi na man fetur da shi za su sake jira a sake gina ƙasan da ko da ma an bata 'yancin kai. Suna da wakilai a ƙwariyar jihohinsu da ke wakiltansu, suna da wakilai a tarayya da sanatoci. Me yasa ba su jaddada wannan buƙata tasu ba, sai dai kullum a fake da sake fasalin ƙasa wanda suke kira structuring? Dole ne a dubi wannan abubuwan da idan basira domin hukunta waɗanda ke da hannu akan wannan kisan.
Mama Ai Usman, a ta'adin da 'yan IPOB da 'yancin ƙungiyoyi na kudu maso yamma suke ta yi a lokutan baya, ba a ga shugabanninsu ko gwamnoninsu fito sun yi tir da Allah dare da abubuwan da irin wannan bijirarrun ƙungiyoyin suke yi ba, musamman kakkashe waɗansu 'yan wasu ɓangare kamar ko Fulani makiyaya ko kuma Hausa da ke wannan ɓangare. Ba su hito suka kyamaci abin, suka yi tir da Allah dare, aka ɗauki matakai na zaƙalo ko gano waɗanda suka yi wannan kisan ba domin a musu hukunci. Anya idan gwamnonin da suka ci gaba da taka rawa a haka ba a gano ko ana hukunta masu irin wannan ta'adin ba, ba ita ce lalura da za ta bazu ta shigo wasu ɓangarori na Najeriya ba har a fara kisan juna?
To ai dama Umar, idan ka duba wato tarihin bujirewa da tawaye da nuna gwamnati yatsa, wato kusan daga wannan yankuna guda biyu, yankin kudu maso gabas da yankin kudu maso yammacin ƙasar nan ya taso. Shi yankin kudu maso gabas yanki ne da kusan babu babba a cikinsa. Shi sa kaga su kansu 'yan siyasar, kamar yadda El Faruk yake faɗa, cewa idan suka yunkuro suka ce za su yi wa yaran nan faɗa, to kusan watsa musu ƙasa za su yi ido, su tsokane musu ido. Shi kuma yankin kudu maso yammacin ƙasar nan kusan nasa tsarin, wato yankin mutane da suke da hankali da zurfin tunani da hangen nesa akan maslaharsu. Saboda haka munafunci ne yawanci duk abin da suke yi. Ai kowa ya gani a ƙasar nan lokacin da aka yi zaɓen 1993, wato jam'iyyar SDP ta fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa Abiola. Ai kaga arewa ce kusan ta yi Abiola ita ce gatansa, kamar yadda 1999 arewa ita ce gatan Obasanjo ita ta kawo shi. To amma da aka samu akasi, Ibrahim Babangida, tunda shugaba ne na mulkin kama karya, ya sa hannu ya soke zaɓen, sai kuma su ya koma ba laifin shugaba Ibrahim Babangida ba ne, ba laifin wato mulkin kama karya na tsarin hukumar soja na wannan lokacin ba ne, sai ya kare a mutanen arewa. Aka zo aka yi ta wannan cece kuce bayan mutuwa Abacha, aka kafa jam'iyyar siyasa, aka kawo dan yankin aka daura dan ƙasar ta zauna lafiya. To a nan aka samu kuskure a tarihin siyasar Najeriya, aka tsaga aka ga jini. To tun daga nan sai suke ganin cewa da wannan ruba da tada hankali da zubar da jini da wato tsokalewa gwamnatin tarayya wato ido, da shi za a samu nasara. Kar ka mance cewa yanzu gabaki ɗaya shi kansa shugaba Buhari a matsayin sa shugaban ƙasa, Watanni 24 ne suka rage masa, Umaru. Daga wannan lokaci an gama zaɓe, za a tafi sabon zaɓe. Saboda haka suke ganin ba za ta zagayo ba idan ba an ƙara tara irin wannan tashin tashina ba. To matuƙar gwamnati ba ta ɗauki wato mataki a wannan lokaci aka sa musu ɗan ba, to ina tabbatar maka wannan abin zai jama wato ita kanta gwamnatin Najeriya, wato zai wankin hula zai kai ta dare a zaɓen 2023.
Nasiru Gwangwazo, kamar matsalar nan idan ba a kamo Nnamdi Kanu aka kawo shi Najeriya ya ci gaba da fuskantar shari'a ba, kuma idan ba a hukunta ko gano inda suka tafka laifi, musamman na kisan mutane, a gabatar da su a musu hukunci, anya kana jin ƙasar nan za ta zauna lafiya kuwa ba tare da fargabar cewa wani irin masifa za ta iya ta zo ta afku ba? Domin akwai lokacin da haƙuri zai ƙare waɗansu mutane wanda suke ganin cewa ana ƙuntata ma al'ummarsu a can ɓangaren kudancin Najeriya nan.
Wannan haka yake, domin idan aka ce ana kashe maciji ba a sare kansa, to Allah ne ya san me zai iya faruwa nan gaba. Kusan wannan ƙungiya irin ta IPOB da suke tada hankulansu, suke kawo tarzoma da kashe-kashe a cikin ƙasa, in ba a yi maganin shugabanninsu ba, in ba a nemo ainihin mutanen da suke ɗaukan nauyinsu ba, misali banda ziga da suke yi da kuma tunzura su da suke yi suna aikata abubuwa, akwai magana ta ɗaukan nauyinsu na kuɗaɗe. Shin ina ne ma ta ina suke samun kuɗaɗen da suke yin waɗannan abubuwa? Shi ma ya kamata gwamnatin tarayya ta kalla ta kuma gano, sannan ta ɗau mataki akai. In ba haka ba, duk ran da aka ce an fara samun irin wannan martanin daga arewa wanda har yanzu babu shi, to Allah ne ya san kuma me zai faru.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu ɗan numfasa kaɗan. Idan muka dawo za mu duba sauran maganganu manya da suka rage mana na biyan diya na naira miliyan 180 da iyayen 'yan makarantar nan na jami'ar Greenfield a Kaduna suka biya aka sako 'ya'yansu, da kuma satar sama da ɗalibai 100 na makarantar Islamiyya a yankin ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja da 'yan bindiga suka yi a can. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Umar El Faruk Ahmad, ga wannan labarin na ɗaliban jami'ar nan ta Greenfield ta Kaduna wanda suka share kusan kwana 40 a hannun 'yan ta'adda bayan da aka kashe ɗalibai biyar, 14 da suka rage sai da iyayensu da 'yan uwa suka haɗa naira miliyan 180 da kuma babura guda 10 domin a sako wannan yaran. To amma na ga hatsaniya an ce ta kaure tsakanin iyayen da jami'an tsaro wurin ɗaukar yaran. Iyayen sun hana jami'an tsaro su taɓa yaran domin sun ce duk watan kwanakin da suka yi hannun 'yan ta'addan nan babu wani ɗauki ko taimako komai da ma jami'an tsaro ko hukumomi suka yi, don haka ba su ga dalilin da za a bari a yi wata ma'amala tsakanin ɗaliban nan da jami'an tsaro ba. Amma su kuma jami'an tsaro watakila ko da ana zargin suna iya cewa su suka kuɓutar da su, su watakila suna su yi bincike ko za su samu wasu bayanai da za su iya taimaka musu wurin gano waɗanda suka yi wannan mugun aikin. Amma na ga ɗaya da cikin iyayen da ke magana cewa ai da waya ake magana kuma 'yan sanda sun sani in sun ga dama, da haka waɗannan mutane an san inda suke in ana so a je a kai musu martani ko a kai hari a kansu. Me ka fahimta game da biyan wannan Diya ma na miliyan 180.
To kusan biyan wannan makudan kuɗaɗe ya samo asali ne da tsagawa da aka yi aka ga jini. An ga inda aka kama ɗalibai da dama, kamar mu ɗauki kamar Kankara, an ga yadda aka biya diya aka sako su, duk da akwai bayanai masu cin karo da juna akan haka. Sannan kuma a nan Afaka da ke jihar Kaduna an ga yadda shi ma cikin wani surkulle aka ce an biya diya aka sako wasu ɗaliban. Haka ma a jihar Neja an ga ɗaliban da aka kama su ma a wasu lokuta aka biya diya aka sako da wasu daga cikin ɗaliban. To kaga ita kanta garkuwa da mutanen ma ta sauya salo. An daina kama mutane ɗaiɗai domin kila kuɗaɗen da za a samu suna da ƙarancin gaske. An fi fuskantar wato makarantu, wadda kuma shi zai daƙile riba biyu da 'yan Najeriya za su iya ci na taso da yara da ilimi da kuma haɓaka zamantakewa da arziki. Wannan kenan. To a takun saƙa da ake ciki tsakanin shi gwamna da iyayen waɗannan yara tun daga na Afaka da ya zama ya yi jan wuya shi Malam Nasiru El-Rufa'i cewa ba zai sake ko ba za gwamnati ba za ta biya kuɗin diyya ga wani ɗan ta'adda ba. Ita dama hakkin gwamnati shine ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma, don haka suna aiki tare da gwamnatin tarayya da kuma hukumomin tsaro domin ceto dukkanin waɗanda aka sace. To iyayen nan sun yi jira har na tsawon wata ɗaya har da wasu kwanaki, kusan kwanaki 40 ba a ceto 'ya'yansu ba na farko. Wasu kuma daga cikin yaran da aka kama bayan su waɗannan da suka yi satan, yaran ɗaliban Greenfield ɗin sun fara nuna darasi akan wasu yara ɗalibai inda suka kashe biyar daga cikinsu. Kaga wani yana nuna maka cewa akwai yiwuwan in ba a kawo ɗauki ba ko ba a biya musu buƙata ba, za su ci gaba da yi wa yaran nan ɗalibai ɗauki ɗaiɗai. Na biyu, an ba da wasu yara an karɓi wasu kuɗaɗe wanda ake cewa akalla ya kai kusan miliyan 50. To kaga sun tsaga sun sake ganin jini. A don haka ba za su taɓa sakin waɗannan sauran ɗalibai da sauran wasu ma'aikata da ke cikinsu ba sai an biya wannan kuɗi. Don haka shi yasa zafin biyan wannan kuɗi da iyayen yaran suka yi na miliyan 180 a sako musu yara yasa suke ganin cewa gwamnati ba ta da wani kataɓus da za ta iya taɓukawa, duk da su jami'an tsaron sun ce za su kai yaran nan ne asibiti, wanda dama al'ada ce ta idan aka sace ɗalibi ko ma wane ne a fara zuwa asibiti a duba lafiyarsa, saboda ya canja muhalli, abin da yake ci ba shi yake ci gaba da ci ba, inda yake kwana ba nan ya ci gaba da kwana ba. Don haka dole a duba lafiya. Sai maganar ka da kai, dole wanda aka kama da aka tsare tsawon wata ɗaya ba zai rasa wani ko wata bayani da zai iya samar da ita da za ta iya taimakawa wajen daƙile matsalar tsaro a nan gaba ba.
Mama Ayo, baka ganin cewar iyayen nan dole su ji ciwo cewa gwamnati da jami'an tsaro sun watsar da lalurarsu, tun da ba a ga wani abu da aka yi na kuɓutar da yaran nan ba, har kuma lokaci yana ta tafiya, har ma an ga sun fara kashe wasu amma ba a yi komai, tilas ne ya zama su ɗau mataki? To yanzu inda gwamnati ana tilasta ta na kasa samar da tsaro wurin biyan diya, cewa ita duk inda aka biya diya gwamnati ta biya, wannan zai sanya gwamnati da jami'an tsaro su riƙa matsa lamba su tabbatar da cewa ana satar mutane su bi su ɗauki martani su mai da martani irin yadda aka yi a Owerri lokacin da aka kashe Gulak, 'yan sanda nan take suka kai ɗauki, aka yi harbe-harbe, aka kashe wanda suka yi wannan mugun aiki.
To Umar, idan ka duba wannan batu fa na taɓarɓarewar tsaro, wato ita kanta hukumar 'yan sanda ɗin, misali mu ɗauki gajiyawarta a cikin wannan. Duk inda ka sani idan aka yi bayanin tsaro za ka ga wato bayanai ne da suke tafiya a lokaci ɗaya da batun cin hanci da rashawa, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, batun yaran nan da wato gwamnatin jihar Kaduna, gwamna ya fito ya ce ba zai ƙara shiga wato wata tattauna da 'yan ta'adda ba kuma ba zai biya kuɗin fansa ba. Ni wato a gaina shine a lokacin da gwamnati ta gaza, tunda ba ta da 'yan sanda masu ƙarfi ko jami'u hukumomin tsaro masu ƙarfi da za su iya karɓo 'ya'yan ƙasarta daga hannun wasu 'yan ta'adda, to idan har da kuɗi me zai hana a ɗauka a ba su? Ai duk abin da za ka ɗauka a duniya, martabar ɗan adam ɗin tafi kuɗin. Yanzu mu ɗauki waɗannan yara.
Amma akwai masu ganin cewa ba da diya ɗin a su yaran zai ƙara masu ƙarfi, 'yan ta'addan nan su samu kuɗin walwala kuma su ƙara sau makamai kuma su ƙara ci gaba da uzurawa jama'a. Ko?
To Umaru, gwamnati ba ta ɗauki kuɗin da take da su a hannunta da ya kamata a ce kuɗin da za a yi fansar da su ta ƙara kanta ƙarfi ba. Aka ɗauki aka lalubo wasu hanyoyi da dabaru wanda za a ƙara ƙarfin hukumomin 'yan sanda da 'yan sandan farin kaya da sojoji da sauransu ba. A tsaye ake ana gani ba yadda za a yi. To ya za a yi a ce kuma gwamnati ba ta ɗauki kuɗi ta ceto rayukan mutane ba? Abin da ake magana a nan, Umaru, guda ɗaya fa shine dole ne ko an ki ko an so Gwamnati sai ta tashi, ita kaɗai ce, ita ce jagora a cikin wannan, ta fidda wa 'yan Najeriya wato ainihin sai ta fidda wa 'yan Najeriya wato takaicin da suke cikin yake cikin zuciyarsu. Idan ba haka ba, Umaru, duk wata dabara da za a je dai a dawo din gwamnatin ce.
Nasiru, shin ba akwai damuwa ba a ce za a zo a tarkata yara har 10 wani abu, kuma an san lokacin da ake ɗaukar su, a ce har su ɓace a cikin daji ba kai hari aka kuɓutar da su ba? Akwai kamar ɗaliban nan na makarantar Kankara, su sama da 400 aka kura su kamar dabbobi, su ma aka je ba a datse abun ba sai da suka yi kwanaki kafin a kuɓutar da su. Yanzu ga su irin wannan satar mutanen, abin da ke da ciwo musamman ɗalibai, sai ga an ta ɗalibai da yawa an kora kamar da ake kora dabbobi. Kuma akwai wayan nan ta tarho, kuma ana shaida jami'an tsaro, amma kuma kamar ba a zuwa a yi abin da 'yan sandan jihar Imo suka yi na wurin gano inda ko har da suka kai ma Ahmed Gulak hari. Wannan me yake nunawa ne akan matakan gaggawa da jami'an tsaro na waɗansu jihohin arewacin Najeriya suke ɗauka?
Ita gaskiya ɗaci ne fa da ita. A yanayin halin da ake ciki da yadda garkuwa da mutane ya nemi ya zama sana'a ma, wato za ka iya cewa irin matakan da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da kuma jami'an tsaro kusan matsayin da suke ɗauka shine fa gaskiyar mafita mai ɗorewa. Matuƙar za a ci gaba da cewa a ba da kuɗi a saki wani, to ba za a taɓa daina wannan abun ba.
Kuma in ba a ba da kuɗin ba kuma aka ci gaba da kashe ɗaliban ko mutanen da ake sata ba fa?
Abin da zai faru shine in aka daina ba da kuɗin za a kashe na kashewa, amma za a daina kuma. Wato wani lokacin sai an sadaukar da wani abun an haƙura da shi, sannan ake tserar da al'umma gaba ɗayanta. Matuƙar ba a yarda cewa in sun kama mutane a je a yi artabu a ƙwato su, in ta kama a kashe jami'an tsaro a kashe su ma a kashe su, in ta kama waɗanda suka kama ɗin, wannan abin da nake gaya ma wato duk wanda abin ya shafe shi ba zai so shi ba. Ko shi Malam Nasir El-Rufai in aka kama wani nasa ko aka kama shi zai so a ce an ba da kuɗi an sako shi. Amma kuma wannan ita ce mafita, cewa sai dai a je a ƙwaci mutane ko kuma a kashe na kashewa a karɓo na karɓowa, to wannan zai sa sana'ar ta ƙare. Domin in za ka iya cewa wato ba za a samu kuɗin ba, ai abin da suke nema shine a ba su kuɗi. To duk sana'ar da ba ta ba da kuɗi faɗuwa take bayarwa, dole ta mutu wannan sana'a sai an daina ta.
Amma a nan Najeriya ba a ga ana zuwa ana ba ta kashin ba a cikin dazuzzukan da 'yan ta'addan nan suke, kuma an san dazuzzukan, ana da kuma bayanan guraren da suke, amma ba mu taɓa jin an yi abin da ya kamata ba.
To su ma
Kuma wai a ci gaba da kai harin ba sai sun yi barna a ce za a bi su ba.
To ai wannan sakamakon shine abin da jami'an tsaro suke tsoro. Yanzu misali kamar yadda ake faɗa cewa duk inda waya take, tunda ana waya da mutanen nan, jami'an tsaro sun san inda suke. Muna da bayanin yadda Sheikh Ahmad Gumi yake zuwa ya iya samun su ya magana da su, da aka yi tattauna da shi cewa ya jami'an tsaro sun san inda suke. Amma matsalar ita ce in jami'an tsaro ya tunkare su kashe-kashe za a yi, hatta mutanen da aka kama za a kakkashe su ne. To su kuma jami'an tsaro suna tsoron kada su shiga irin wannan abin, a zo a ce sun zama sanadiyar kashe mutane, sun zama kaza, sun zama kaza. Wannan tsoron shine a cikin zukatansu. Kuma in ba a ɗauki mataki na an ajiye wannan tsoron ba, to kuwa za a ci gaba da garkuwa da mutane.
Umar El Faruk, wani labari mai kama da wannan shine na sata ɗaliban da aka yi kwanan nan, na ɗalibai almajirai na makarantar Islamiyya a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Neja, inda na ga wato sakataren gwamnatin Ahmed Ibrahim Matane, wanda shi ne ya ba da tabbacin wani abun ya faru, ce ana ba ci gaba da bin ƙididdiga na iyali domin a gano. Amma an ce an kashe wasu mutane biyu, kuma a ranar da aka saci wannan ɗaliban an yi kashe-kashe, an kashe kusan mutane 10 zuwa 20 a waɗansu garuruwa da ke ɓangaren Tegina, wanda ke nuna cewa to masifar ta'addancin nan yana ƙara zafafa a jihar Neja.
Kuma kamar abun ya fi ƙarfin jami'an tsaron, kamar ba a ga wani abu a zahiri da ake ba. Ana cewa ɗaliban nan fa sun kai su kusan 200 wanda aka sata, wato almajirai kuma ƙananan yara. Menene makomar wannan lalurar da yanzu ƙasar take fuskanta? Sau da almajirai da kuma ƙananan yara, kuma an ce masu sata mutanen da neman kuɗin fansa suna neman a basu naira miliyan 50.
To, a kusan waɗannan matsaloli, idan ba an ɗauki matakai da suka dace ba da tsarin mulki ya tafiyar da su tun baya, za a ci gaba da samun su ne a nan gaba. Kusan ana alakanta waɗannan masu garkuwa da mutanen na a matsayin waɗanda ba su yi karatu ba, jahilai, ɓangaren addini da ɓangaren ma ilimi na zamani duka ba su da ilimi a kai. Sannan kuma su idan aka tattauna da su a wasu lokuta na neman 'yancin kansu, suna faɗin cewa an watsar da su, ba su moran lantarki, ba su moran hanya ta gwamnati, ba su moran wuta da ruwa da duk wani abu na karatu. To kaga wannan kenan. A baya da mun san akwai tsari na samar da irin makarantu na makiyaya, ko kuma duk inda karkara take za ga an kai makaranta ko da a ƙasa ake zaune, an sha samun masu ilimi daga yankunan karkara. Wannan kenan. To ɗalibai da suke karatu a birni, sai ka yi mamaki ya har wani zai fito daga daji ya ɗauke su ya yi tafiyan tsawon kilomitoci ba tare da an gan shi ba. Wannan kuma lalacewa ce irin ta tsaro da ake fama da ita. Kusan matsalar da tsaron Najeriya ke fuskanta shine falan ɗaya ake an ba wa soja ne ƙarfi ya yaƙi da dukkanin waɗannan matsalolin. An manta cewa ɗan sanda ya fi mu'amalantuwa da mutane. Har yanzu baka ji an ce an cire maƙudan kuɗaɗe ko makamai ko kayan yaƙi ko jiragen yaƙi su kutum da guda kamar yadda ake wa sojoji, su ma 'yan sandan nan a ce an musu su ma a ga irin rawar da za su taka. A baya a nan jihar Kaduna, birnin Gwari, 'yan sanda sun yi tutiya da kashe wasu 'yan wata ƙungiya da take haramtacciya ta Ansaru akalla 250 kamar yadda suka bayyana. Mutum ɗaya kawai aka kashe na jami'in ɗan sanda. A jihar Katsina zaka ji suna faɗin cewa suna iya zuwa inda barayin nan suke, amma maganar ita ce babu mota mai silke da zai taimaka musu wajen ɓoye kansu domin guje ma shi kan harin. To kaga idan mai kai hari shi ma za a kai mai hari, kaga dole ji tsoro. Kwanaki a jihar Katsina ma a wani yanki ko karamar hukumar Daudawa ne an samu wasu ɗalibai kusan 104 da su ma aka yi ƙoƙarin sace su. Ai jami'an 'yan sanda na Islamiyya ne kuma suka hana wannan satan. To kaga idan da ana baya wa jami'an 'yan sanda ƙarfi, a inganta albashinsu, a sanya 'ya'yansu a makarantu kyauta, ni ina ganin cewa za a samu sauƙin waɗannan matsaloli. In ba haka ba kuwa wannan lalurar za ta ci gaba da faruwa kamar da Nasiru Gwangwazo ya magana, biyan kuɗin diya ya zama wa 'yan Najeriya dole ne saboda rauni irin na tsaro.
Mami Usman, satar almajirai yanzu ya zama kamar wani abun sha'awa ga 'yan ta'addan nan, domin bayan wato ba su rabga wa kowa ba. Wannan neman kuɗi babu shakka ya shiga zukatansu, ba wai 'yanci ne suke nema ba, a'a, 'yan ta'adda ne, 'yan fashi ne masu neman kuɗi. Maimakon su kai hari a bankuna, suna satar mutane domin su nemi kuɗin fansa. Shin meye ya sanya har yanzu ba a ga wani abu bako ko sabo da jami'an soja ko 'yan sanda suke ɗauka na ƙoƙarin kai hare-hare a kan daba-daba ta waɗannan 'yan ta'addan ba, tun da kusan kowa ya gamsu cewa an san inda suke?
Wato Umaru, a game da wannan tambaya taka, na taɓa yin hira da wani tsohon jami'in 'yan sanda da ya kawo wata fikira wadda kuma nake ganin da gwamnatoci da hukumomi za su ɗauke ta, tabbas za a samu, ko ba a kashe abin gaba ɗaya ba, za a samu gagarumar nasara akan 'yan ta'adda. Yanzu El Faruk yake magana kan cewa akwai tudun jahilci na kowane ɓangare, ɓangaren ilimin addini da ɓangaren ilimi na zamani, a cikin waɗanda suke aikata irin wannan wato laifi. Kuma duk idan ka duba irin rahotanni da suke fitowa daga ƙasashen duniya, kusan cewa ake a arewacin Najeriya yanzu kama fansa, ɗaukar fansa da kama harkar kama mutane da karɓar kuɗin fansa ya zama wata gagarumar masana'anta da take fitar da kuɗi na biliyoyin nairori a shekara. To yake cewa idan har da gaske ne 'yan sanda za su iya magance wannan abun, a nemi 'yan sanda da suke da ko kuma wato 'yan ƙato da gora waɗanda suke da tunani irin tunani da falsafa na irin su wa'annan mutane, wa'annan 'yan ta'adda. Ma'ana ai akwai mutanen da ba su yi karatu ba, ba su yi karatu mai zurfi ba da sauransu. A ɗauko su a ba su horo, idan a tara su, in aka tara su a samu jagora guda ɗaya a sa shi a gaba, A nuna musu su kansu za su yi nasara a kansu. Amma ba yadda za a yi ka hana mutum cikakken albashi bai samu ya walwala ba. Kamar iyayen ɗaliban da aka karɓo suka biya kuɗi naira miliyan 180 suka karɓo su, wani ya yi ritaya, wani ma kadarar ya siyar aka haɗa irin wayannan kuɗaɗe, wani ya bar aikin da daɗewa, wani kuma yana cikin aikin ba samu yake ba sai da dangi suka haɗa aka karɓo. To saboda haka idan ka duba irin wayannan, ta ya za a samu wata nasara a cikin batun tsaro da ake ciki? Zai matuƙar wahala, Umaru.
Nasiru, magana ce ta yanzu cewar tunda abu ne ya fi ƙarfin jami'an tsaro, to a yi amfani da 'yan ƙasa, 'yan yanki, kamar a yi wani tsari da al'umma za su kare kansu da kansu. Wannan kana ganin ita ce za ta zama hanya, saboda kowane gari ba a rasa mutane da mafarauta da waɗanda ke da ƙwarewa ko tsofin jami'an tsaro ne, da kuma 'yan banga waɗanda su dama sun ƙware wurin kare kansu da kansu akan lalurori na tsaro irin wannan. A yi wani tsari da za su samu makamai domin su su riƙa kare kansu da kansu, su haɗa ƙarfi da jami'an tsaro da ke nesa ko kusa, domin a tabbatar da kowane gari, kowane ƙauye akwai inda za su iya kare kai idan aka zo. Wannan ina ganin a taruka na baya da aka yi da yawa ana ta nuna cewa shine fa matakin da ya kamata a ɗauka, domin ƙasashen da suka fuskanci lalura irin da Najeriya ke fuskanta a yanzu, musamman kamar su Pakistan da India da sauransu, irin wannan tsarin aka yi cewa al'umma ce suka kare kansu da kansu daga irin wannan har-hare na 'yan ta'adda.
Wato shi wannan abin abu ne wanda ya kamata a ce an yi shi, kuma an ka kula kamar rundunar 'yan sanda a matakai na jihohi suna ƙoƙarin shigo da al'umma, shine wanda ake cewa community policing ɗin nan da ake yi. Tabbas akwai ƙoƙarin alamun kamar rundunar 'yan sanda ta fahimci haka kuma tana yi. Amma matsalar ita ce, wato kamar rundunar 'yan sanda da na farin kaya da sauran makamantansu ba sa samun kasafin kuɗin da ya kamata. An fi ɗiban kuɗi masu yawa a ba sojoji saboda ana ganin su ne a fagen daga suna yaƙi da ta'addanci. Amma bayanan da za a dinga samu da kuma hanyoyin da za a ba a shigo da al'umma shi ma abu ne wanda yake buƙata a kashe kuɗi. To ya kamata a ce an ƙara kasafin kuɗi ga 'yan sanda, sannan kuma a ba su damar da yanda ake ba waɗancan muhimmanci su ma a ba su muhimmanci. Za ka ji an ce an yi kasafin kuɗi, amma a kason da ake ba su sai ka ji an ce bai fi kashi 40 ba bisa ɗari aka ba 'yan sanda a shekarar bana, bai fi kashi 50 ba. Akwai shekarar da bana manta a gwamnatin baya 'yan sanda suka ce an ba su kason da bai kai kashi 20 ba. To ya za su yi aiki? To lalle akwai buƙatar a kula da wannan ba in ana son abin ya nasara.
To saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin Nasiru Gwangwazo, Muhammad Ishaq Usman da Umar El Faruk Ahmad, ne Umar Faruk Musa ke muku fata alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng, ko idan aka je yanar gizo za a rubuta Idon Mikiya a YouTube, kuma za a ga wannan shirin da wasu irin sa da muka gabatar a baya. Gobe da safe kamar da aka saba, idan masu sauraron mu ko kallo suna da talabijin, shirin Idon Mikiya yana nan tafi kuma da safe a tsarin karin.